Husna Maganaɗisu kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Garin Gudu ta shiga babban tashi hankali na abin da ya faru. Jama'a sun tsorata da wannan al'amari, a ce an biyo har gida an ɗauke mutum, aiko ba lafiya. Allah dai ya kare mu. Shi ko babba cikin daren aka kai shi asibitin. Ita dama iya ta suma da kira aka samu kanta dawo, ita ce ta ba da labarin abin da ya faru. Wanda jin hakan ne yasa Umma ta suma duk inda aka yi a gida bata farfado ba sai da aka kai ta asibiti. Tana farfadowa ta fara kuka. Shi ko Harun ya samu ya zauna ya dafe ƙirjin shi kaɗai san abin da yake ji. Kanshi na bugawa, ita kanta maman da su kawo kuka suke yi. Ummi ko kamar za su shiɗe. Kawu ne ƙarfin halin gwada nambar Kamal amma bai shiga ba. Sai kawai kira nambar Daɗi, yana ɗaga ya fara faɗa mai abin da ya faru. Wannan kenan. Washe gari can jeji kuma abin da yake faruwa, sai kusan ƙarfe 10 na safe ta farfado a hankali ta buɗe idanunta, abubuwan da suka faru na dawowa kanta. Zumbur ta miƙe ɗauke da addu'a bakin tana kalle kalle. Ɗaki ne babu komai ciki sai floor, gashi da girma ga uban book. Bin ɗakin ta kuma yi da kallo, ta ga wasu mata zaune duk sun fita hayyacinsu. Za su kai su 10 da kaya iri ɗaya, uniform. Kallo ɗaya zaka musu ka gane ba Hausawa ba ne ba. Su ma kallon ta suke yi. Kawai sai ta fashe da kuka tana cewa, "Yau ni Husna na ga ta kaina, Allah ka fidda ni a hannun kidnappers ɗin nan. Ya Allah ka min katangar ƙarfe tsakanina da su. Ya Allah ka nuna min gabas su kuma su yi yamma, ka fidda ni daga gunsu, ya Rabbi ka taimake ni." Bata ƙarasa ba ta ga mai jiki daga cikin ta miƙe ta kama hanyar bayi. Ta ƙura mata ido ta ce, "Ikon Allah, Allah mai halitta. Ita kuma wannan haka Allah ya ta da nonuwa, masha Allah, kamar cabɗe." Duk a zuci take wannan gulmar, sai kuma ta fashe da kuka kamar wanda aka tsikara. Miƙewa ta ƙarasa inda suke ta ce, "Don Allah kuma kidnappers ɗin aka yi?" Sai duk suka kalle ta don ko ba sa jin Hausa. Ta ce, "Ku amsa mu mana please." Ɗaya ta ce, "Sorry, I don't understand Hausa. Can you speak English?" Ga mamakin su sai ta fashe da kuka wanda ya fi na ɗazun, ta ce, "An zo gurin baffa, baffa an zo inda kake ta son ka fahimtar da ni. Yau dai gashi an kani gidan English amma ban iya ba." Sosai take kuka tana surutai, sai ta ba su tausayi dan sun san halin da take ciki. It's not easy ka samu kanka irin wannan halin, su ma sun yi kukan har sun dangana. Sosai Peace ta tausaya mata ta ce, "Sorry my dear, keep praying. I know God will not forsake you." Cikin ƙaunar rai ta ce, "It's not you dan underrated me, it's me ya guda da uwata ta haifas is cry. Ai ya zama dole ina kwanciya hankalis a hannun kidnappers. Uwata nike jiyewa wallahi, babba is go die da wannan labarin. Ai cry is ya zama dole wallahi ya bar ni yi." Kallon juna suka yi. Flores ta fashe dariya ta ce, "This girl is funny, please. Is funny face." Ta ce, "You are is laughing a wannan yanayi. Ko dai is one of kidnappers ban sani ba. Tell me da in yi ta kaina please." Sauran su ma suka kwashe dariya banda Peace da ke lallashi domin kuka take tsakaninta da Allah tana cewa ummanta. A wani ranar ba ƙaramin kuka suna ta ba, har jikinta yi zafi, sallah kawai ke ta da ita. Zaune take ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. Peace ta ƙarasa ta ce, "Stop crying dear, why are you sick?" Cikin kuka ta ce, "Peace is crying not to stop. Umma is gida ta haukace, me is only yarinya." Peace da ke dan fahimta ta ce, "Sorry, keep praying. I understand how you feel. You mean you are the only child, right?" Ta ce, "Rice." Lallashin ta Peace ta ke yi amma kukan nata sai ƙarfi yake karawa. Peace ta ce, "Sorry, I said stop crying. Or is something wrong with you?" Cikin kuka ta ce, "Yel is me is hungry and is not well. Touch his body, the body is zafi." Ta ƙare da kai hannu kumatunta tana ƙara sakin sabon kuka. Sai su Flores ke dariya ta ce, "I understand you are hungry, right?" Ta kaɗa kai ta ce, "Rice." Peace ta saki murmushi don ta san ba lallai a kawo musu abinci ba yau. Florence ta miƙe ta kuma shiga layi. Wasu na ta bi ta da kallo. Ta ce, "An sami no juro wasu yunwa wallahi." A ranar haka suka kwana, Usna ta hana su bacci tana kuka tun murya tana fita har ya shaƙe don kuka. Washe gari ta tashi da zazzaɓi ga yunwa da ke cin da har 12 na rana babu wanda ya leƙo su, duk sun galabaita. Peace dai ba ta gajiya da lallashi. Sai misalin ƙarfe 9 na dare kowa yana zaune, yunwa ta addabe sa. Peace ma har duhu duhu take gani. Wasu na ta kalle ta ce, "Ke ma fara kenan mai sunan fitsari. Ai ni dai Allah ya saka min wallahi." Bata karasa ba ta ji an turo ƙofar, duk suka kalli ƙofar. Dariya ya suba cewa Florence dan zuciyarta ya bata abinci ne. Nutsuwa duk suka yi, shigo ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya riƙe da leda a hannunsa. Husna ta ƙura mai ido, sanin ba sa jin Hausa, cikin Turanci mai kyau ya ce, "I know you guys."
You are hungry and I am here to give you food, but I want to know who has been disturbing us. The noise is too. Bai karasa ba Helen ta nuna Husna da ke zara ido. Husna ta ce, "Mi layin gaskiya ni ban san kwanan zancen ba." Tsawa ya daka mata ta tsorata ya ce, "Na san ke sabuwar zuwan." Bai karasa ba ta ce, "Ai sai ka ce wani wurin arziki." Tsawa ya daka mata ya ce, "Yi min shiru ke." Husna ta kama bakin ta ce, "Na yi shirin oga kidnapping." Ya karasa kai mata naushi ya ce, "Ke ni ba abin wasan ki ba ne ba, ya kamata ki san a inda kike, kar ki kawo mutane iskanci dan babu wanda zai ɗauka nan, ba gidanku ba ne ba." Kuka wasu ke yi lokaci ɗaya, gefen fuskar ta tashi, bakin ta ya fashe. Peace ta tausaya mata ainun kuma jikinta yayi sanyi. Babban leda hannun shi ya buɗe ya fara ciro ledar takeaway yana miƙa musu, yana kaiwa kanta ya miƙa mata, jikinta har rawa yake ta amsa. Ya ce, "A ki sani ba mu son hayaniya a nan, ki natsu, in ba haka ba za mu aika ki barza." Bai karasa ba ta saki ihu ta ce, "Na daina, kai haƙuri shek kidnapper, na daina wallahi." Ya ce, "In kika sake mana ihu sai na." Ta kama baki ya ba su ƙananan exotic. Har zai fita ya juyo ce, "Ke cire wannan hijabin." Bai karasa ba ta fashe da kuka ta ce, "Oga kidnapper, kai haƙuri ka rufa min asiri, ni musulma ce, ai kamata yin tsaya da hijabi." Zai yi magana wayar shi ta kara sai kawai ya fita. Wani ajiyar zuciya ta sauke, ita kaɗai ta san ya take ji idan aka ce ta cire hijabinta. Bude abincin ta, farar shinkafa ce da miya sai naman kaza. Ta saki murmushi mai haɗe da kuka ba tare ta ɗauki cokali ba ta fara ci da hannu. Ba ɗau lokaci ba dukkan suka cinye, babu wanda ya ƙoshi cikinsu, amma suka haƙura. Bayan sun gama ci, su Helen suka kwanta, bacci ya kwashe su. Peace ta ce, "Sleep dai." Wasu da kanta ke sara mata ta girgiza mata kanta ba tare ta ce mata komai ba. A nan Peace ta fahimci ba ta jin daɗi ne, ta miƙe ta zo ta ce, "Sleep, you will feel better." Kwanciyar ta sai dai kowa ya bacci banda ita. Cikin dare ta miƙe kamar an tsikare ta, ta ƙarasa ƙofa na tana taɓa ƙofan ya buɗe. Fita ta tana kalle-kalle sai ta gan ashe dajin Allah ne, sai kuma ta hango wani building da hasken lantarki ta ce, "Ashe abin ya girmama, ni da ke tunanin ina cikin gari ashe daji nake." Tafiya ta fara yi cikin sanda amma babu kowa har ta ƙarasa main building ɗin. Nisa da wurin sai ta ga kamar jirgin sama ne fa a wurin, ta ƙura jirgin ido. Entrance ɗin ta fara bin har ta kai wajen ƙofar, babu kowa. Ashe mai meeting suke yi. Tana ƙoƙarin shiga falon sai ta ji minista na cewa, "Ai da an kawo makamanku za a bawa, da an kama makamanku za a bawa sai a barwa gwamnati kalilan, kuma ina son a hana yan gari zaman lafiya. Shi kuma Kamal ɗin a yi maganin sa wannan karan." Abdulwahab ya ce, "Ai a cikin case ɗin shi ya zo ƙarshe domin mun sato cousin ɗinsa. Na san by now ana neman ta kuma hankalinsa a tashi tunda ba mu kira su ba." Senator ya ce, "Amma kun tabbatar wannan hanya ba mai ɓillewa ce? Shi fa Kamal ya kamata ku gane shi mai gaskiya ne kuma baya compromising aikinsa for anything. He can decide yayi burus da lamarin yarinyar dan zai ce saboda ita kaɗai ba zai salwantar da rayukan jama'a ba." Manga ya ce, "This time around zai yi abin da muke so domin duk taurin kanshi zai samu pressure a family ɗinsa." Boyewa wasu na tana leƙe ta window lokaci zuwa lokaci. Yanzu ta ƙara famin sacenta da aka yi yana da alaƙa da Kamal. Inda ta zargin tun farko, but ita bata fahimci inda zancen nasu ya dosa ba. Sun daɗe suna tattaunawa kafin shi gwamnan ya miƙe. Duk ta ga fuskar su amma banda Abu Sufyan da ya bata baya, wani ma da kayan sojoji. Tana ƙoƙarin barin wurin domin ta tsorata da makaman da suka fidda daga ƙasan kujera. Sai ta ji ta take abu. Duka ta sai ta kalli abin ta ce, "La memarika," wato memory card. Ta ɗauka tana kallo kafin ta saka cikin kitson kanta inda ba zai faɗi ba. Tana ƙoƙarin barin wurin sai flower vase ya faɗi a lokaci ɗaya. Suka miƙe suna cewa, "Waye ne?" Da gudu ta ruga ta koma gefen su, tuni har su Manga sun fito suna halbin iska. Defense minister da jikin shi ya fara rawa ce, "Wai ya aka yi ya aka sami irin haka ne? Ya kamata ku kula kuma ku gane Kamal ba wanda za a yi wasa da hankalinsa ba ne ma. Kar kuma dai ya turo yarinya dai don ta ɗaukan mai rahoto." Gwamna ya ce, "Kuma haka ne fa." Abdulwahab ya ce, "Kai Manga, je ka ɗakin ka ɗauko yarinya." Ya ce, "Okay commander." Minista ya ce, "Mu mu wuce, mu dai kar ta gan fuskan mu." Ko da Manga ya je ya tarar da Husna kwance kamar mai bacci, ya bi ta da kallo cikin nazari. Duk tana jin shi ta share shi. Ya ce, "Ke biyo ni." Banza ta mai kamar mai bacci, sanda ya naushe ta saki ƙara. Ta zauna tana mutsuka ido kamar mai bacci. Ya ce, "Biyo ni." Ta miƙe ta bayan shi, jikinta har rawa yake saboda tsoro. Falon ya kai ta straight. Abdulwahab ne ya zauna ya ce, "Zo nan."
Wasu da ke karanto addu'a duk da ta zo ta ce ya tsaya na ƙare mata kallo. Duk sai ta tsargu ta fashe da kuka ta ce, don girman Allah oga kidnapping, in ka ƙare min kallo ka ɗau tsinke ka tsire ka cire illar da ke tattare da ni, sai ku taimaka ku maida ni gida. Wallahi zuciyar mahaifiyata za ta iya buga. Ni kadai ta haifa, in ko kashe ni ita ce da asara. Shi mahaifina yana da 'ya'ya bayan ni, amma ita ni take gani ta ji daɗi. Dan ka san shi namiji ba shi da asara sai ta kuɗi. Ka dubi girman Allah ka rufa min asiri kuma da ke. Ya daka mata tsawa. Ki sani ba wurin wasa ba ne ba, kuma ba gidanku ba ne bana. Ta ce daman wa zai haɗa oga kidnap Ta ce daman wa zai haɗa oga kidnapping? Wani mari ya kai mata tun ta durƙushe tana kuka. Abu kamar wasa sai gashi sun kai ta wani ɗaki a sama suka fara gana mata azaba, suna mata tambayoyi akan Kamal, wanda kuma duk amsa ɗaya ne, bata sani ba. Sun soya mata kamanni, ta ci kuka sosai ta ƙoshi. Wannan kenan. Washe gari garin Gulu. Kamal ya shigo da tawagarsa na sojoji, an baza ko ina, an shiga daji, amma babu Husna, ba labarinta. Gashi duk ana sa mai frejo. Abinda zai baka mamaki shine inda yan ƙauyen suka tada hankalinsu akan batan Husna. In gari ya waye haka za su bar gidajensu da sana'o'insu zo ƙofar gidan mai gari su zauna suna jiran tsammani. Shi kanshi mai gari kwana ɗaya yayi a asibiti ya sa musu zafi aka da shi gida. Ko da aka kashi tun safe za a fito da shi gindin bishiya a mai shimfiɗa, a cewar shi na jiran dawowar Husna ne. Kamal ne tsaya a ƙofar gida da Harun da bai da lafiya, ƙarfin hali kawai yake yi. Baba da kawu su ma suna tsaye suna jin rigimar tsoho. Tsohon nasu da kwanakin nan ya zama masifaffe, ƙirz yake jira yawa mutum wankin babban bargo saboda batan Husna kamar ya taɓa masa ba ƙwaƙwalwa. Cikin murya mai cike da masifa ya kalli Kamal ya ce, wai har yanzu baka ga damar zuwa ka dawo da Asma'un ba? Ko sai na je da kaina ne shi nike ko sai na je da kaina ne? Kamal ya shafa kai, wannan tsohon ya fara kai bango. Cikin bacin rai ce, Baffa, I am trying my best. Ba su kira ba har yanzu, ya kuke son in yi? Na tura yara na daji but har yanzu dai ba labari. Ku bani lokaci please. Baffa ya ce, lokaci ne ba mu da shi, ka san halin da take ciki. Ka san halin da take ciki ne a cikin su? To tun muna shi da juna. Na baka nan da awa 24 kacal. Ka dawo da su, ka dawo da su, ka dawo mana da Husna gida. Me amfanin kasancewar ka soja in ba za mu amfana da kai ba? Kamal, kullum muke ji a rediyo ana nuna ka, ka ceto mutane daga hannun 'yan ta'adda, amma da yake ka tsane ta gashi dai ka ƙi yin wani abu. Allah sarki Asma'u, daman kullum sai ta faɗa ka tsane ta. Ban taɓa tunanin abin ya kai haka ba wallahi. Sai kuma ya fashe da kuka. A ɓangaren Umma ku hawan jinin ta yayi mugun tashi kuma muryar ta ya dashe, idanuwanta sun kumbura saboda kukan rashin Husna. Mama ta tsaya kanta da kofin kunu a hannunta cikin tausayawa ta ce, yaya ki daure ki sha kunun tunda kin ki cin abinci, don girman Allah ki daure. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.